A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq. Nasirul haqqi bil haqqi wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi qadari wa miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa da kowa yana cikin koshin lafiya. Allah ya sa haka saboda matsayi da isa da martaba na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna nan a cikin bayaninmu na fassarar littafin Ahadari, a inda wannan shine zama na 15 a cikin zaman karatunmu insha Allahu. Da fatan duk abin da muke gudanarwa Allah ya karɓa mana, kuma Allah ya amfanar da mu albarkacin shugabanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A wancan zama da muka zauna mun tsaya a daidai wannan wurin naumatin na mahafihi. Yau ɗin kuma insha Allahu za mu tashi bismillahir rahmanir rahim faslun. Wannan fasali kenan da zai yi bayani akan farillan wanka. Wannan fasali kenan da zai bayani akan farillan wanka. Ya ce fasalin wannan fasali kenan zai magana fara'idul gusli, farillan wanka arba'un guda huɗu ne. Ma'ana in aka ce farillan wanka ya ɗauki wankan janaba, wankan haila, wankan nufasi na biki kenan, wankan aikin hajji, wankan juma'a, wankan idi da dukkanin wani wanka na ibada, to farillansa to guda huɗu ne. Awwalaha, na farko, anniyatu, mutum ya ɗaura niyya inda shuru'i, yaƙin farawa mutum zai ɗaura niyya na wankan nan, domin innamal a'malu bin niyyati wa innama likulli mur'in ma nawa, domin komi sai da niyya. Na ɗaya kenan. Wal fauru, da gaugawa, ma'ana in ana wankan ba ka je bayi ka zauna sai ka kai minti 30 ko awa 1 kana bayi ba, a'a, ba haka ake buƙata ba. Ka yi gaggawa ka wanke gaɓoɓin wankan naka ka fito, ba wai ka je ka in ka wanke wannan gaban ka koma kan wancan gaban sai can ya bushe ma baka gama wanke wancan gaban ba. Wadalku, sai cuɗawa, ma'ana ko ina na jikinka cuɗa shi, ka tabbatar ka bibiye shi ka wanke shi. Na uku kenan. Sannan wal umum, da kuma game jiki da ruwa gaba kida, ko ina a jikin jikinka ko cikin jikinki a tabbatar ko ina ruwa ya bi. Wannan shine farillai na wanka kenan. Wasu nanuhu, sunnonin wanka ga sunan. Na farko, gasalal yadaini, wanke hannaye guda biyu, hannun dama da hannun hagu a wanke shi ilal ku'ai ne zuwa madankai. Kal wudu'i, kaman yadda kake alwala, da farko zaka fara wanke wannan hannayen naka. Sai na gaba na biyu, wal madmadatu, da kuskuren baki, a tabbatar ko ina na baki da an kuskure shi an zuba ruwa kamar yadda ake alwala. Wal istinshaqu, da shaƙa ruwa, wannan shi ta ma sunna ne daga cikin sunnonin wanka. Wal istinsaru, da fyacewa, ita ma sunna ne daga cikin sunnonin wanka. Wa masau simahul udhnaini, da shafan fatun kunnuwa guda biyu, kunnen dama da kunnen hagu, fatun kunnuwan a tabbatar an shafe su. In baka gane menene kunni ba, wahiyya suqbatin, ita wata kafa ce addahilatu mai shiga fi ra'asi a cikin kai, gefe da gefe kenan. Yace wa amma safatul uzun, amma shi fatan kunni fayajibu, ya wajaba ga dukkanin mai wanka gasala zahiraha, ya wanke zahirin wajen kunnen nashi, wa baɗinaha, da kuma cikin kunnen nashi, ya tabbatar ko ina ya shafa da ruwa. Wannan su ne sunnoni na wanka kenan. Wankan kowane irin inda na ibada ne, to wannan sunnonin wanka kenan. Ce wa fada'iluhu, mustahabban alwalla na farko athamaniyatu, guda takwas ne. Mustahabbai na wanka Mustahabban wanka nake nufi. Mustahabban wanka guda takwas ne. Awwalaha, na farko, albidayatu, fara wannan wankan, bi gusulin najasati, da wanke ƙazanta. Ma'ana idan har maniyi ne, to a tabbatar sai da aka yi tsarkin maniyi tukuna, ko jinin haila ne, a tabbatar sai da aka yi tsarkin jinin haila tukuna, ko jinin biki ne, a tabbatar sai da aka wanke wannan tsarkin, aka yi wanke wannan najasan tukuna. Sannan summa zakarin, in kuma namiji ne, ya wanke al'auran shi gaba kiɗa saboda wannan mani. Daga nan wurin fayanwi indahu, a lokacin da aka yi tsarki, a nan ne mutum zai ninya wannan wankan na hailan ne, ko na janaban ne, ko na bikin ne, ko na idin ne, ko na kaza, sai ya fara yin tsarki tukuna. Kamar da aka sani, zai fara wanke hannun shi sau uku. In ya wanke hannun sau uku na dama, ya wanke na hagu sau uku, sannan sai ya wanke al'auransa, sannan sai ya ninya ake magana kenan. Daga nan summa a ada'il wudu'i, sannan sai gaɓoɓin alwallansa ya tabbatar ko ina ya wawwanke su. Wannan mustahabbi ne, ya wanke su marratan marratan, so ɗaiɗai so ɗaiɗai. Ma'ana ana nufin idan ka je za ka yi alwala kenan, sai ka yi alwala so ɗaiɗai so ɗaiɗai. Summa a ala jasadihi, sannan sai mutum ya wanke saman jikinsa, ɓarayin dama, ya wanke ɓarayin hagu. Wata salisu gasalar ra'asi, sai mutum ya wanke kanshi so uku, ya wanke kanshi so uku. Wata ƙadimu shaƙi jasadihil aiman, sannan sai mutum ya wanke, ya gabatar da tsagin jikinsa na ɓarayin dama wajen wankewan. Wata ƙalilil ma'i, da kuma karanta ruwa, ma'ana kar ka zo ka ga ruwan ka buɗe shaya ne, ko ruwan a baho ne ka kai, ko a bucket ne ka kai, ka ɗiba ruwa fiye da buƙatuwanka, wannan bai kamata ba a cikin wannan wanka kenan. Shi ne ke wata qalilil ma'i, da karanta ruwa, alal a'dha'i, akan gaɓoɓi, daidai ruwan da zai ishe ka shi zaka ɗiba, kar ka ɗiba kuma abin da zaka yi ɓanna da ruwan nan. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta da wata lam'a, ma'ana wani wuri kenan da bai wanke ba, au udwan, ko kuma ya manta da wata gaba, min guslihi, daga wankan shi, ya manta bai wanke wannan gaban ba, ko bai wanke wannan dan wurin ba, ruwa bai same shi ba, badara, sai gaggawa ya koma, ila guslihi, ya zuwa wanke wannan nashi, hina tadhakkurihi, lokacin da ya tuna da wannan wajen bai fi wanke ba, ko lokacin da ya tuna wannan fa gaban ashe bai wanke ba. Walau ba'da shahar, ko da bayan wata guda ne, kamar yadda malam mai Ahdari ya faɗa. Daga nan idan ya wanke, wa a adama salla, sai ya mayar da abin da ya sallata qablahu, kamin ya tuna ɗin nan. Sallolin da ya yi a cikin wannan kwanakin, to sai ya tuna salloli guda nawa ne, to sai ya mayar da su, domin wancan sallolin da ya yi su, ya yi su ba tare da tsarki a tare da shi ba. Allah ya kiyaye mu. Wa in akharahu, idan kuma mutum ya tunan amma sai ya jinkirta, ba da zikiri, bacin ya riga ya tunan, ya jinkirta ya ki zuwa yayi wankan da wuri, to wannan wankan nashin da yi na farko baɗalat. Ya tuna wa in arahu, idan mutum aka ce mashi ya gaggawa ya koma ya je ya wanke wurin, sai da ya tuna sai ya kuma jinkiri bai je ya wanken ba, baɗala gusluhu, wannan wankan nashi ta ɓaci, sai dai ya sake wata. Wannan da yake tunanin gyarawan ba maganan gyara. Fa in kana fi a'dha'il wudu'i, idan ya kasance mantuwan da yayi a cikin gaɓoɓin alwallansa ne, to shikenan ga mafita ta zo. Wasadafahu, sai ya gwama wannan wankewan nashi da gasalul wudu'i, da wankewa alwallan.
In yi haka a jaza'ahu, ya isar masa. Misali, sai ya zo wannan lam'an ne ya bari, to amma kuma gashi zai alwala a cikin wankan, shikenan in ya wanke da gabobin ne sai ya wanke wurin, shikenan. In kuma ya kasance cewa a cikin gabobin gaban ne daga cikin gabobin alwallansa, sai zo zai alwala, in ya wanke wannan wankewan ya isar masa. Wannan kaɗan kenan daga cikin wannan bayani daga cikin wannan littafi na littafin Ahadari. Mafi yawanci abin da ke gudana shine shi wanka ya kasu kashi-kashi. Wanka ya kasu kashi-kashi. Wankan janaba akwai waɗanda na farko idan dai mutum ya samu ruwansa, da ya samu ruwa, kafin in ka je bayi, kana zuwa bayi kar ka zo daga zuwanka ka tsinduma hannu a cikin wannan ruwan. A'a, abin da ake nufi sai ka fara wanke wannan hannun naka na dama sau uku, sai ka wanke hannun hagu sau uku, sai ka in za ka saka to hannun naka ne yanzu an baka izini za ka iya saka hannun naka a ciki. In kuma da kofi ka tafi, falillahi alhamdu. In kuma a shaya ne, falillahi alhamdu, duk dai a wanke hannun su uku. Sannan mataki na gaba, sannan sai mutum ya tsarki, tsarki irin na bawali, inda mani a jikin mutum ya wanke, inda jini a jikin mace ta wanke da sauransu, in na jini in na abin nan ne. To idan wankan yadda ake yi shi a nan wajen sai ka ɗaura niyya in ka kammala tsarkin, sai ka ɗaura niyya a wurin. Idan ka ɗaura niyya shikenan sai ka wanke. Babi mafi sauƙi zan maku aƙalla kalan wanka guda biyu. Sai ka wanke daga ƙungurinka, ƙugunka, sai ka wanke ƙafan dama zuwa tafin ƙafanka gabaki ɗaya. Sannan in ka wanke wannan sai ka wanke ƙafan hagunka zuwa tafin ƙafanka shi ma gaba ɗaya. Ka wanke daga ƙungurinka zuwa ƙasa gabaki ɗaya. To a nan gaban shine ya kamata in kana buƙatuwan kai alwala a cikin wankanka, to a nan sai kai alwala ɗai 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 ɗai, ko ina ka wanke shi so ɗai ɗai, ko ina gaɓoɓin alwala ka wanke so ɗai. In ka gama sai ka wanke kanka so uku. Ka wanke kanka so uku. Idan ka wanke kanka so uku, daga nan sai ka wanke tsagin jikinka zuwa ƙunguru. Za ka wanke shi ko ina ka bibiye shi ka wanke shi. Sannan sai tsagin jikinka na hagu, shi ma sai ka wanke daga wuyanka zuwa ƙunguru. In ka haka ka kammala wankanka kenan. To a mafin alwala, idan baka da ra'ayin kai alwala a tsakiyar wankanka, to idan ka kammala wannan wankan ka samu yanzu sai kai alwala ɗai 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 ɗai, sai ka je kai uzurinka. In za ka yi sallah ne sai ka yi sallah, in za ka yi wani ibada ne sai ka ibadanka. Wannan shine abin da ake karantar da mu a nan wajen. Sannan sai kalan wanka na biyu, akwai waɗanda suka ce idan za ka yi alwala, in ka zo kai tsarkin, ka wanke hannunka su uku, ka zo kai tsarki, to gabaki ɗaya in ka taso sai ka wanke tsagin jikinka tun daga kanka har ya zuwa ƙafanka na dama. Za ka raba jikinka biyu ta tsaye, ka wanke ɓarayin dama sannan ka wanke ɓarayin hagu. A wurin waɗansu suna kanar da haka. Wannan duk wanda mutum ya ɗauka babin wanka ne na tsarki, ruwaya ne na kowa daban-daban. Duk wanda kuma bawa ya ɗauka daidai ne, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ihtilafu ummati rahmatu, saɓanin al'umma na rahama ne. To ba wai saɓanin ana nufin wai a ta faɗa ne ko a cikin ilimi ake magana. Wannan a iliminsa ya kawo fahimtuwan da ya yi wancan kaza sauransu. Wannan abin da ake nuna mana kenan. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu, Allah ya rufa mana asirinmu, Allah ya kiyaye mana imaninmu, Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da ƙaruwan arziki da kwanciyan hankali saboda albarkacin shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kowa da bukatansa na alkhairi Allah ya biya masa, duk abin da kuma muke tsoro na sharri Allah ya tunkuɗe mana, Allah ya ƙarfafe mu, Allah ya dafa mana, Allah ya suturta mu cikin suturan da Allah ya manzan Allah.
Albarkacin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wannan ƙasa namu, dukan musifu da bala'i da suke faruwa a wannan ƙasa, Allah ya ɗauke mana. Allah ka rufa mana asiri, Allah ya kiyaye imanin mu, Allah ka kiyaye imanin ƴaƴayen mu, albarkacin manzo Allah. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure a ciki, Allah ya gafarta mana saboda arzikin manzo Allah. Daga almajirinku Imam Ismail Ibrahim da Kusfa Zaria. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ya amfanar da mu a cikin rayuwarmu, duk tafiyanmu ya zamto na Annabi Muhammadu, zahirinmu da baɗininmu, cikinmu da wajenmu, Allah ya mana haka dan alfarman shugabanmu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta amartana bi du'aika wa atana bi ijabatika wa qad da'awna kama amartana fa ajibna kama wa'adtana ya zil jalali wal ikram innaka la tukhliful mi'ad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.